Yasa baka jin magana? Kullum ana gaya maka magana baka ji. Mara kunya, fitsararre, dan iska. Eh? Ko baka ji? Wannan kunnen baya ji, ban isa in gaya maka ka ji ba ko shege dan iska. Ban isa in gaya maka.
Wannan wani irin mummunan kalma kike yi? Ɗanki na cikinki. Kina la'antarsa, kina tsine mar.
Kullum ina gaya masa magana ɗaya, yaron nan baya jin magana. Kullum fa bakina baya iya shiru sai na faɗa, na yi masa faɗa amma baya ji.
Maryam, ɗanki na cikinki ki dinga masa mummunan lafazi kina la'antarsa. To Maryam, ɗan wani ma ba ma naka na cikinka jininka ba, ba a yadda ka la'ance shi ba. Da tsinuwa tsakaninka da ɗanka ko ɗan wani. Kullum lafazi na alkhairi ya fito daga bakin. In baya jin magana ba ki iya ce mar Allah i shirye ka, Allah i shirye ka, Allah i gyara ka. In dai irin wannan lafazin za ki rinka yi wa ɗa, to ba za ki more shi ba, duniya ma ba za ta more shi ba. Zai tashi ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfin kowa ma. To irin wannan ne ba zan taɓa mantawa ba da ya faru a kaina. Bari an gaya miki.
Na gaji. Ba makaranta za ka ba. Yau so nake ka je min gidan Gwaggo Talatu. Ka ce mata ya magana bikin Sa'adatu, nawa ne kwanan wata?
Bana na bata sun fi ni, ni fa ina samun matsala.
Babbe watsatse, tabbatacce, karkatacce, bakar haihuwa. Ba ni littafin nan ba za ka. Ka tashi ka tafan mun tsaya kuma kai mun kunkuni ranka ya mugun ɓaci.
Za ka
Eh? Gashi.
Makaranta.
Wallahi wallahi ka tafi sai ranka ya ɓaci. Abin da zai raina ni. Saboda ne mai umarni ka canja ka juya akalarsa.
Ce ɗanki na ciki baki masa adalci wurin harkanki ba. Ɗanki na cikin ki baki masa adalci a cikin zuciyarki ba. Ɗanki na cikin ki baki masa adalci a cikin ayyukan da yake tsakanin ki da shi ba. Sannan za ki buɗe baki kina ba. To yanzu idan wani ya kalle shi a waje ya ce Allah ya tsine mai, ya za ki ji ranki a zuciyarki?
Ai in ban tsine mai ba, ba zai ji takaici na cewar in nuna mai kuskurensa da raina ya ɓaci ba. Ta zagi zan isan mai da saƙona da ransa ya ɓaci tunda yaro ne.
Ɗanki na cikin ki ki wannan furcin gare ki. To ina tabbatar miki irin waɗannan kalaman naki za su jefa cikin halaka. Ki ɗau cikinsa, ki shayar, ki rena ya zama irin wannan. Wai kuma ki ce Allah wadare. Ina amfanin wannan?
Ni wallahi na riga na saba.
To
ba abin da zan gaya mai.
Ke fa haifarsa fa kai kawai kika ba halittarsa kika ba. To kiwo aka baki, ya kamata ki kiwon da aka baki. Saboda na lura za ki jefa cikin rayuwarsa cikin haɗari.
Yaro ya je ya kwaso ɗabi'an mutane, ya ga yadda 'ya'yan waje suke, mara mutunci, baƙar haihuwa. Wannan na rantse da Allah kaɗan da aiki na in tafasa ruwa in mai wanka aka. Ba ƙaramin aiki na ba ne in tsaɓe shi tas a ɗaki in canja mai halitta. In bambanta kamanninsa ya fi min sauƙi. Yaro ɗan ƙarami ina faɗa yana faɗa ya tashi ne tsaye a kaina yana gaya min magana ma'ana. Kai baka ji ba lokacin da yake faɗa kana ɗaki? Kuma wallahi wallahi tallahi sai na da ke shi. Bari ya je ya dawo daga gida, wallahi sai na da ke. Ka je ka kai ta wannan gari.
Baba ya ce lokacin makaranta ne.
To sai me? Me za mu ci?
Ya ce kan na makaranta.
Ɗauki, ɗauki, maza. Tafi ka je ka kai min a tuso. Kai sauri ka je ka kai saura ka tsaya a hanya.
Yaro lokutansa guda biyu ne. Na ukun kwabacci ne. Ɗaya na iyayensa, ɗaya na malamansa. Domin mun cinye namu yanzu na malamai.
Tishin gari fa zai kai mun malam.
Ba mu da garin tuwo a gida.
To ina ruwa? Dan me tun farko ba ta daga ba?
Me za ka ci?
Ban sani ba.
A sha gari. Shi ma an akwai in ya samu. Ka zo kai ka kai niƙar da kanka. Inda ka hana shi ya kai. Kuma yau Laraba yanzu za su dawo da shi su ce kuɗin Laraba. Ya ci ma ya je ya kai min tishin garin ya kai.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara.
Kai wa ya sa ku ɗiban ruwa nan? Mai gari ya hana ɗiban ruwa ba sai an bada kuɗi. To shi ya turo mu a bada kuɗi.
To mun ki ba da kuɗi.
To shi ke sai na gani.
To ne an gama mu.
Malam da Allah an hana ɗiban ruwa. Ko ba ka ji? An hana ɗiban ruwa sai an bada kuɗin na mai unguwa. Sai kun bada na mai unguwa. To sai in gani. Kai rijiyar ka ce. Kai rijiyar ka ce. To fara ce. Ya riƙe ma ɗin me? Ya riƙe ma ɗin fansa. Kai ɗin fansa. Gani to a hana ni in gani. Ai ba wanda ya isa ya ebi ruwa a rijiyar nan. Sai kun bada na mai unguwa.
Ɗan tijara. Ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara, tijara, ga ɗan tijara. Tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki. Kar ku raga masa, kar ku bari ya wuce, kar ku bari ya wuce ɗan tijara, kar ku bari ya wuce. Shi, ku riƙo shi, ku riƙo shi, ku tare shi, ku riƙo shi, ku tare shi, ɗan tijara, ɗan tijara, ku tare shi, ku tare shi, ku tare shi. Yayi zambo, yayi zambo, yayi zambo.
Jummai.
Jummai ma.
Boyayyen sunan na ko da ka ji Ladi tana faɗa dan kakata ce. Kai malam yana daraja min sunana baya faɗe. Kaga na shiga harkar ka Musa. Na kula ka da ka shigo gidan nan?
Ni ki ɗauko min takarda ta sai da na saƙala ta a bayan kwaba a ƙarƙashi na ɓoye wa zai shiga ya ɗaukan min sai da kika sa hannu kika ɗauke. In baki shiga harkata ba zan miki magana ne harkar ki nake shiga.
Ka fita daga idona. Kaga ban shiga hulɗar ka ba ka rabu da ni. Shekaran jiya an mana tsakani ni da kai ko?
Ke kika
Kaga ne maka magana? Kaga na shiga hulɗar ka.
Jiya ma nan da kika ajiye abinci na tambaye ki ɗauka ne da yake ba magana nake miki ba.
Tabbatacce watsantse bakar haihuwa. Bakin tukunya mai fidda bakin tuwo. Zuciyarka baka, fatar ka baka. Tun da na haife ka, tun da na haife ka bari gaya maka salsala ta tarihin zuwanka duniya. Babu wata mace a garin nan da ta shigo ta ce min barka Allah sanya alheri. Barka, barka sannan maraba an rabu da duniya lafiya an haihu. Na haife ka. Kuma gobe ban ƙara samun ciki ko na haihu ba saboda bakin ɗa da ya kwanta a ƙarƙashin mara ta ƙwarai buntu mara mutunci kwacecce ɗebabbe wani asali gare ku kwan naka da Ba zan ɗauko ba, ba zan ɗauko ba.
To ni ɗauko min kayan ba na son
Lokacin da ka aje babar man kai ajiya ba. Ka samu cikin ka ake bin sa bashi.
Mai da ni, mai da ni,
Saboda roƙo, saboda roƙo.
Mai da ni. Kai. Ta mai da a'a bari ta mai da ni. Kai. Na. Allah ka ci ƙara zakin ba. Allah ka ci ƙara zakin ba.
Naka me za ka yi? Ka zo ka yi mana.
Allah an daina zakin ba Allah.
Banza, ɗan iska mara mutunci. Sha sha sha. Ba kula mutum nake ba, ni ban shiga ra'ayinsa. Tun da kai mana tsakani ni ban kula shi ba. Ba ruwana da shi. Ba shiga harkar yaron nan nake ba. Ban kula shi ba sai min abin da zai min wulakanci. Sa kafa ya riƙa doke min tukwane. Jiya ya fasa min tukunya ƙasa, ya fasa min kokona. Haka kawai.
Ni fa tsakanin ku ɗan kallo ne. Gaya miki zan ina baki shawara kin ɗauka shi kenan, in baki ɗauka ba zan ƙyale ki. Amma furucin da kike wa Musa da kula shi da kike kina faɗa yana faɗa ba zai zame masu muku alkhairi. Ki haifi ɗa a cikin ki amma ba ki da yanzu fa ko kishiya na kawo za ku faɗin da za ku ji ba fa za ta dame ki kamar da Musa ya dame ki.
Kamata ki hankali ki gane. Allah ki yo annabi na baki shawara. Dan Musa ya yi miki. Roki Allah ya yafe masa.
Tana wace iri kuma malam, kuma ta yaushe? Na yi da safe, na yi da rana. Eh, cikin tsakar dare zan tashi in ɗaura wala in yi sujjada, ina kuka, ina gaya wa Allah, ina yi wa Annabi salati. Eh.
Idan ka roki Allah sai ka shiru, sai ka jira sanda zai ci. Tana yiwuwa wani sai an ɗau lokaci zai biya ma buƙata. Tana yiwuwa kuma yana ta kwankwance maka wasu abubuwan baka sani ba. Haka ina baki shawara ta haƙuri kina masa addu'a. Ma kuskure ne kina faɗa yana faɗa. Kuma wai kina furtawa wai uban naka ba wani abu ne. Ba daidai ba ne. Kuna kan ki asiri. Kuma shi yake sa wa rigimarsa da ke taki. Uban nasa ba wani abu ne. Ya san ni ne ubansa. Kuma kina gaya duniya mijinki fa ba wani abu ne a idon. To matar da ta ce mijinta ba wani abu ne a idonta, ina za ta samu nasara? Haka wani rigima ku da Musa kullum karuwa za ta yi. Mafi alkhairi duk abin da zai zo ya yi ko zai sa hannu ya dake ki, kar ki daga kai ki kalle.
Ibtila'i ne Allah ya jarrabe ni na haifi Musa. Ibtila'i ne Allah ya jarrabe ni da shi akan Musa. Bai tauye ni ba, ina da ido da lafiya, amma Allah bai bani kwanciyar hankali.
Kin kasa cin jarrabawa. Rashin tausayin ki gare shi kike ya salamu. To ba shari'a fa abin da ba Allah bai taɓa ɗora wani rai abin da ba zai iya ba. Kuma kamar kumba kamar katanta. Kin gane? Duk inda kika ga gudu, to in ba ɗan zomo ba to ɗan barewa ne. Yawwa, amma ɗan waye ne ba kya ga wannan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ba ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara, tijara, ga ɗan tijara. Tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki.
Ai fitsari zai.
Fitsari?
Eh.
Ko ba gidan ka ne?
Ko nan kwan kan hanya.
Ka zauna.
Ka zauna.
Ko wannan mana.
A kai.
Ni ne na ka.
Ke sawan da.
Kai sawa. Za ka gama ki sawan. Mugu ne, mugu ne, mugu ne. Kar ku bari ya wuce. Ku bari ya wuce. To kar ku bari ya wuce. Ku tare shi, ku riko shi, ku tare shi. Kai mugu, kai mugu. Kai mugu, kai shegen, kai mugu. Ku bari ya wuce. Kar ku bari ya wuce. Kai mugu, kai mugu, kai mugu. Kar ku bari ya wuce, ku taro shi, kar ku bari ya shige. A taro shi, a rufe shi.
Ba ka gani.
Lafiya ba ka. Eh, zan ka zan.
Yana da ka gani.
Ka ka ne ma.
Wallahi ka gani.
Sai lokacin da ne ka ga wurin ka.
Kar
Ku bari ya wuce. Ku bari ya wuce. To kar ku bari ya wuce, ku tare shi.
Wallahi. Yau da yan sanda wallahi. Ba ko wallahi. Yan sanda. Kawai. To, ni gane ba. Wallahi.
To. Ba. Kai shegen, kai mugu. Ku bari ya wuce. Kar ku bari ya wuce. Kai mugu, kai mugu, kai mugu. Kar ku bari ya wuce, ku taro shi, kar ku bari ya shige.
Akwai shari? Akwai.
To muna so.
Da Allah dan karɓa mana.
Sai kaya na ka zuba?
Eh.
Sai za ka jere mai?
Zan je.
Kai ya sa ka jere mana wani
Musa.
Kai ya ba ajiya.
Ya ba ajiya.
Ni ajiya ba kai ya ba ajiya. Ina ruwan ka ya ba ajiya. Ajiya. Ba ta da ton ka ce wani kai ya ba ajiya sai ka ce kayanka. Samun kwari ba.
Ya wuce ɗan tijara, kar ku bari ya wuce. Mugu ne, mugu ne, mugu ne. Kar ku bari ya wuce. Ku bari ya wuce. To kar ku bari ya wuce. Ku tare shi, ku riko shi, ku tare shi. Kai mugu, kai mugu. Kai mugu, kai shegen, kai mugu. Ku bari ya wuce. Kar ku bari ya wuce. Kai mugu, kai mugu, kai mugu. Kar ku bari ya wuce, ku taro shi, kar ku bari ya shige. A taro shi, a riƙo shi, ku riƙo shi. Ku riƙo shi, ku riƙo shi. Kar ku bari ya wuce ɗan tijara, kar ku bari ya wuce. Mugu ne, mugu ne, mugu ne. Kar ku bari ya wuce. Ku bari ya wuce. To kar ku bari ya wuce, ku tare shi, ku riƙo shi, ku tare shi. Kai mugu, kai mugu. Kai mugu, kai shegen, kai mugu. Ku bari ya wuce. Kar ku bari ya wuce. Kai mugu, kai mugu, kai mugu. Kar ku bari ya wuce, ku taro shi, kar ku bari ya shige. A taro shi, a riƙo shi, ku riƙo shi. Ku riƙo shi, ku riƙo shi. Kar ku bari ya wuce ɗan tijara, kar ku bari ya wuce. Mugu ne, mugu ne, mugu ne. Kar ku bari ya wuce. Ku bari ya wuce. To kar ku bari ya wuce, ku tare shi, ku riƙo shi. Kar ku bari ya wuce. Kai mugu, kai mugu.
Sai ka biya ni. Dan wasan da gida ma ni ba. Da ma ni ba sai ka biya shi. Biya ni.
Ku bari ya wuce. Kar ku bari.
Abin da yake ɗan da kai Musa. Wallahi bakin iyaye ne ke ɗauriya da A to kuma To ba gashi na gaya maka ba.
Haba. Da gaske? Janin ne magana
To ba sai ka zauna ba. Abin da nake so da kai.
In ni bakin iyaye ne yake ɗawainiya da ni. Kai kuma a police station mai kai?
To me nai?
Cin hanci aka sallame ka daga aiki.
Au.
Ba kai ba ne? Zan ma ƙarya inda ne na isa in zo inda kake in zauna?
To yanzu na fuskanci maganar taka dai cin mutunci.
Ina magana cin mutunci?
To me na samun ido a harkata?
Ka dogara da Allah ka gama lafiya, malam.
To da wani dogaran ba da Allah ba. Ni dai abin da nake so da kai ka daina
Ka dogara da Allah ka karɓi cin hanci?
To shikenan, tunda abin naka
Ka dogara da Allah ka karɓi cin hanci?
Ni dai na gaya maka dai wannan magana dai a riga a bari tunda dai ka samu.
Kai kaga haka. Garba.
A gani.
Kaga wancan? A sojoji kan ka samu wancan mai kyauta kamar sa zaka daɗe. Na san shi, ina zuwa. Yanzu zan ga za ga na samo mana wani abu ina.
Zan samu mana ko na kunu ne ma samun kwanta daman a jiyo na ba ko ɗari.
Ya aiki?
Ake godiya ba da
Wancan wanda muke tare da shi muna zaune. Wancan. Wannan mata da kuna tafiya wai ita yake so.
Ina son ta.
I want to see you, please, my friend, from other team.
Woman, I love you to say.
Kin san shi ne?
A'a, ni ban san shi ba.
Ya ga ina a zaune.
Tsinuwa ta yi aiki. Tsinuwa ta yi aiki. Tsinuwa ta yi aiki. Ta yi
Ai wasan da
Ka tura kana son mata namu ko?
Eh.
Yanzu ne an gaya mun ka san ka tura kana kai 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 kai.
Dan Allah.
Ni ban san shi ba.
Wallahi kin san shi ne?
Ban taɓa san shi ba.
Kace kana son ta kuma?
Wallahi ƙarya yake.
To ai ba kuma. Kuma manya kuna zaune a cikin gari kun zama mutanen banza, kun gama karatu ba aiki ba.
Sai na da duka.
Za ka yi ba ba ka ba.
Duba nake.
Da kare. Kara miki magana, kara miki. To ka ba ta, zo ka ba ta. Kai ka zo ka ga mata namu kana son shi.
Wannan ai masifa ne. Muna wuce daga ganin mutum sai ka ce kana son shi?
Ke baki san shi ba kuma ya tura ya ce kina son To wallahi da na kama shi da na kai shi bariki mun mushi gwale gwale, mun sa shi a ruwan zafi, mun mushi duka a banza.
shi ba. Saboda gobe, dan saboda gobe kar ya ga wata matar mutum tana wucewa ce yana son.
Dan kaniya.
In aka yi magwale gwale.
Ko mun sa shi a ruwan drum din ruwan zafi.
Ina rufe asiri.
Mu tafi.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ba ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara, tijara, ga ɗan tijara. Tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki. Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ba ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara. Kar ku raga masa, yallaɓai, kar ku raga masa. Kar ku raga masa, yallaɓai, kar ku raga masa. Kar ku bari ya wuce, kar ku bari ya wuce, ɗan tijara, kar ku bari ya wuce.
Abin da zan gaya ma shine kada da aka ƙara samun nan gun, wallahi tallahi da sai mun ba wani yanci ma in shan sun ka haka ba. Eh, sun ka haka masu sai abinci a kan hanya, masu kasuwa ne sun ka haka, sun ka haka, sun ka haka, duk wanda ya sai na san jama'a. Wallahi daga yau to yau kar yadda aka ƙara taka sai in gama, wallahi sai mun ba wulaƙanci. Shi ba wani aiki kai na ba ya ya mutane suke tsokana ta.
Kar ku raga masa.
Aikin banza da ya labai. Wallahi ni a lokacin sallama shi zan ma nasiha nake ma akan irin abin da yi. Ban san an yi ba. Yalla bai. Ya zan ina sana na san aikin nan kuma aiki na ne a ce na bar shi ya ɗabi uniform saboda Allah kuma tallafi ne.
Duk inda shi ba nemo shi.
To ai shine kawai.
Ku zo mu tafi, zo mu.
A haka nan kawai da ka gani kawai na fito unguwa sai ka ce na taho yawon iskanci, haka ai kawai na irin ɗan sanda ne.
Iskanci kika fito wannan kika fito ida sa.
Kawai ka tare ni ka rinka cewa da mijina ka rinka.
Ce ke ba ki ta shi gane. Hukunci hankali.
Ko Allah baka haƙuri suna kai.
Na kasa.
Kai din. Sannan Allah baka haƙuri. Yanzu dai ana baka haƙuri na ce.
Ba wani magana.
In sanda ci ba haka nan kawai biya ka rinka ce mu
Kai, ga wannan
Menene tsakanin ki da shi?
Yalla bai, kawai na zo wuce sai tare ni wai na taho yawon banza, unguwa na zo wucewa na ce a mene mai wai na taho yawon banza.
Kin tabbata abin da aka kenan?
Me alaka ta da shi? Ai gashi na. Na gode.
An iska. Wannan Kai, uban wane ne ya baka wa'annan kayan?
Wannan ba Ai sai wannan kuma.
Uban wane ne ya baka?
Waye baka?
Eh?
Ranka ya daɗe, da shi sa ku yi mun
Ina zuwa, ina zuwa.
Da Uban waye?
Uban wane ne ya baka? Shikenan. Uban wane ne ya baka wannan
Kamar
Police station ne laifi. Wani ya ce kai ya ɗan ganin da laifi. Sanda.
Kar ku raga masa, yallaɓai, kar ku raga masa. Kar ku raga masa, yallaɓai, kar ku raga masa.
Da zafi? Da zafi? To kawo. Sai ka gama gantalinka sai ka kawo min awara. Sai ta yi sanyi. Kawo. A ce da zafi, in ma ba zafin ai mayar maka da kayan kaza. Kaga Musa a waje? Eh? Dan ko na siya na san ƙarshen ta ba rabo na bace. To gashi, riƙe. Kaga? Kaga 30 ko? Kar ka zo ka ce ban biya ka kuɗi ba, maza na kiyaye.
Salamu alaikum. Awa ina fa.
Ina gajiya.
Da Allah Musa nake nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace jarfa kuma ya ɗauko min?
Ke ce babarsa?
Ni ce mahaifiyarsa, ni na haife shi da ciki na.
Wato ya ta yi samu ya tare shi, ba hukuma ba, shi ba wani ba, haka kawai ya je sa kayan hukuma ya je tare ya ta wai ƴan iska lalatacciya ya kama to yana ci mata karo.
To shi menene? Kaga shi ne babban ɗan iska a gidan nan. Shi ba zai aiku ba. Ba markaɗe ba, ba kai niƙa ba, ba shara, ba wanki, ba sallah, ba salati. Eh, babu wani abu da zai taimaka min, ga babansa ƙarfi ya zo ƙarewa. Duk a gangara muke kagan mu nan. Moransa akwai ɗan iskan da ya wuce wannan?
Gaskiya baba, kina ji ko abin da zan gaya miki, wannan in yayi miki ke mahaifiyarsa ce za ki iya haƙuri da shi, amma mu in ya taɓa mu ya taɓa masifa wallahi, dan mun fi shi tashin hankali da rashin mutunci. Duk wani rashin mutunci ba wanda ba mu iya ba wallahi. In ya taɓo mu ya taɓa kanal bala'i, inspector masifa, mentor general tashin hankali. Wallahi ya kiyaye haɗuwar mu da shi. Amma duk abin da yake yi in yana ya san waɗanda zai, wallahi in ya ƙare wa wani ɗan gidanmu wallahi sai ya gane kuransa Allah.
Ku same shi ku daka, ku yi mai duka iya ƙarfin.
Da gaya mana masifa to shikenan. In muka yi maka abu duk abin da aka yi mai ba ruwan ki kawai.
Da kan duka na ne, ni na siya na biya.
Samu ba ma mun mutum balle an samu. Da gaya mana lalacewa rabon mu da albarka tun tayuwar mu fa.
Alhamdulillah. Yi.
Ya shi ya gaya miki ko musuwa ya shi. Ne.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara, tijara, ga ɗan tijara. Inuwa ta yi aiki.
Na kina cikin ba zan cika ka ba. Na rena ba wayan.
Ka buɗe ido, ka buɗe ke wallahi a cikin nuna na inda ka ci kai fa kai nan hankali dan ka da kaya kai na dan ka da kaya kai ka me kai saka mu ko za ka bari kai nan ne za ka bari kai ka fasa fa fasa me za ta yi? Ba kai ne sai ka
Rashin mutunci.
Wanda bakin to Musa ya kai baki kai da bona da sa albarka din
Tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, tijara, ɗan tijara. Tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki. Kar ku ɗaga masa.
Zo mu je Risi.
Kai, kai, ina za ka?
Risi, zo mu je ma.
Ba take ke.
Da daga nan Risi dan yona.
Ba ki da mutunci?
Ki mare ta kan me?
Wace ce wannan?
Risi tun mace babata.
Babanka?
Eh.
Ba ni ke jin mai?
To kina da wani sunan ne wanda ya wuce Jummai?
Yau har su ɗaya suna boyayyen kake faɗa Musa.
Sunan ki ne, kina da wani ne? Mu shiga nan Risi.
Kai, kai, kai. Ina sa fito, fito. Ina sa ki? Ina sa Ina sa ku?
Ya ina za mu sai ina ruwanki?
Ta fita, ta fita, ta fita na ga. Kayan ka
Kuwa.
Shigo da kansa.
Mu je. Ruwanki. Ina ruwanki dan na hana.
Takalmi?
Sa idan a cikin gida yake mun ƴan renin wayo.
Da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai a cikin ɗaki na. Wallahi wallahi isa ba. Sai da mai fito mai fito.
Mu je mu je Risi.
Isa na ku da kai ne kusa da kuɗi na kuɗi. Mutunci tsinanniya.
Dama ba rafi na ba. Mu ce can kawai.
Kankararru 'yan iska, matsiyata, marasa mutunci, haihuwa asibiti, shege ɗan iska, tun da na ɗau cikin ka nake ganin bala'i iri-iri, ba annobar da ta yayo jikina. Allah ya Ubangiji kai ban maganin wannan masu. Cikin gida na kusa ya ɗaki na Musa. Allah ya isa tsakanina da kai. Ga na kuɗin haihuwa ga na ciki ga cikin jego.
Ai ba daidai ba ne.
Ni ba na sa shi ba a lissafi. Ni wallahi tallahi idan ina sa kusa a lissafi Allah ya tsine min albarka. Wallahi ba na sa shi a lissafi. Na haifa a duniya ta je ta amfana. Kamar ba ni na haife shi ba, in shi cikin cikinsa wata 9 in haife shi, in ba shi kulawa. Amma bai raga min ba rashin mutuncin Musa yau in ya tsiro da wannan gobe ya tsiro da wannan.
Ina nuna miki shi fa Allah yana son mai afuwa. Don haka mu yi afuwa sai mu samu afuwa.
Shekaran jiya da mace fa ya shigo mana. Cikin gidan nan fa ya ɗauko ginsa mai ya budurwa. Ina zaune ba sanna ma alaikum ba sanne ya zo sai ya kai min ita har ɗaki. Na ce ina za ka? Wai kayansa ce. Ni dai na san baka kai sadaki ka biya ba. Ni ban kai kuɗin na gani ina so bare kayan sa rana da na lefe ba. Abin nasa kuma tijarar nuna yake ya riƙa ya gawurta ya isa kansa ya kai tsaiko har ya yake wallahi. Wallahi ƙarya yake sai dai in bayan ba raina. In ba zai saurara min ba wallahi ba zan ɗaga mai ƙafa.
Tsaya ki. Farko dai ina so in sulhu. Wannan an zauna an zauna amma wannan ya zama sulhu. Ya fi Musa. Dan akwai wani abu da Musa yake ganin ba a yi masa ba.
Shi zai sa rashin mutunci iri-iri zaman nan ka kira mai unguwaran nan an zauna an yi maganan nan amma yaron nan gani yake kamar zai shaki wuyana. Wallahi wallahi da wuka nake kwanciya a ƙarƙashin tabarmata saboda ni kwata-kwata ma ban yarda da Musa ba.
To yanzu kiyaye wannan.
Wallahi.
Da mai unguwa ko hakimi ko sarki dukkanin su ba mai gidan nan. Ni ne mai gida.
Ka tuna fa kai ne mijina ba fa zaman Musa nake ba ni fa na haife shi fa a ƙarƙashi na yake fa.
Wallahi.
Eh?
Na mutu.
Wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani.
Saboda haka zan zauna amma ni da ke da shi mu ji matsaloli amma ke ba abin da yake yawo da Musa yake wahala da shi sai har saboda tun bai san waye shi ba kike cewa Allah ya tsine mu. Haka nake fama da ke ba ki taɓa faɗa na ji ban hana ki ba. Kuma ban taɓa hana ki kin hana ba. To yaya rayuwa za ta yi?
Wannan fa kamar ciniki ne ka yi ka biya. Abubuwan duk da kike faɗa min yanzu kamar ciniki ne ka yi ka biya. Yanzu ba abun nan Musa ko wuta ya haɗiyo, ba ƙwaya ba ko ganye ko wiwi ko giya, ko wuta ya haɗiya tana gurguji a wuyansa, idan ya ganni zai risina, zai bar abin da kika biya ta kike ma ba za a yi al'ada ciki kika ce kika magana nan haka take. Ya haƙuri a zauna, idan Musa yana da buƙatar wani abu, ke kuma dan Allah ki yafe wa Musa. Oh, yawwa, ya afuwa.
Mama ta Musa ba zai bi ni ba, wallahi ba zan saurara mai ba. Wallahi kullum hayaniyan mu ake ji a makota, gidan kowa shiru ban da mu.
Dole kaga dai yaron nan guda ɗaya da Allah ya bamu, tun yana ƙarami take buɗe baki take gaya masa miyagun har ya girma. Yanzu ta kai ta kawo fan yaron nan shigo to tsinan ne an dawo. Saboda ni ne ubansa kin ji da ki buɗe baki ta ce shege, ina jin zaraɗi a zuciyata. Yaron nan har ta mai da shi wani kawai kamar wani wanda kansa yi rikici. Tun yana ƙarami take tsinewa yaron nan. Na yi, na yi, na yi. Sannan kuma maganar da za ta fito ta gaya min ni a matsayin ta namiji ne mijinta, a matsayina na mijinta, babu abu a ciki. Ina kau da kai, ina kau da kai saboda ban san abin da ya dai hali ya yi ba ɗabi'a ta bace, ba na son kai ƙara mace, amma wannan ya zama dole.
Wannan magana ta ka duk magana abin da ya shafi gyaran gida da abin da ya shafi iyali, babu magana kai ƙara a cikinsu. Sulhu ne ko kuma gyara ne. Na so a ce abin nan tun kafin ya zama haka na shiga cikinsa. To amma dole ne shiga. Wannan abu da ya faru a cikin kaya, shawarwari guda biyu zan sa ciki. Amma zan je in samu. Kuma ina ganin idan na je ɗin insha Allah akwai abin da zai zan samu nasara a cikinsa.
Allah ya bada sa.
Shawarwarin guda biyu da ke so ba ka so. Farko, ka haɗa da domin babu wata sabga ko wace iri ce a duniya inda ana son ci nasara a cikin sai an haɗa da wani haƙuri da kake da shi. Sannan na biyu kuma haɗa da ta addu'a makami ce ta nuni. Dan ya tirza ya tura ya tura ya ga abin bai yiwuwa, sai isa addu'a, insha Allah sa addu'ar nan tasa zai ba da dama ya samu nasara a kowane irin kuma kai haƙuri.
Abinda kawai ni na ɗauka, ban sani ba wani abu ne sai Allah. Abinda na ɗauka kawai wata jarraba ce Allah ya haɗa da ita na auri wannan mata. Ko kuma a'a, akwai wani laifi da na yawa Allah yake so ya mayar min da zama da ita kafara akan. Shine kawai abin da na ɗauka kenan. To ba mu sani ba dai, abin da Allah ya shirya shine dai.
In to wannan magana ma idan an same ta ba laifi, amma ba za mu jingina ka. Domin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Ubangiji yana jarraba bawansa da abin da iso da inda iso. Allah yana jarraba bawansa a jikinsa, yana jarrabarsa a iyayensa, yana jarrabarsa a ƴaƴansa, yana jarrabarsa a dukiyarsa. Amma abin da yake haifar da alheri a gaba to sai ya jure. In ya cinye wannan to tana iya zama haka. Kai jarraba da aka yi maka a matarka ne, jarraba da aka yi maka a ɗanka ne ta lalata maka. Amma duk wannan ba za ta hana a yi tsayin daka a tsaya don a gyara wannan mushkila ba, zai hana.
To.
Ba komai, wannan ba komai, ba wani abu bane.
Godiya nake mana baka lafiya. Godiya ga
Wai ke me matsalar ki yanzu?
Gane me matsala ta?
To ai ke ce na ce mu tafi mu tafi, kin tsaya kina wani abu.
To ai ba batun tafiya, mun je gidanku an kore mu. To ya ina za mu tafi? Kuma ga sun unguwan nan dai akwai idan jama'a.
Ke bara ki ji in gaya miki, matsoraci baya zama gwani, ko waye ko kuma dan ko dan waye, in ji marigayi Alhaji Shata. Kuma mai kaza mai kwai a rijiya babu rabon shaho bare kare, dan ki ji in gaya miki.
To yanzu me kake nufi?
Yanzu kawai na san inda zan kai mu, dole sai gidanmu. Dole sai gidanmu, ita harka yanzu dole sai a gidanku za ka yi.
To ai ni abin da nake
Gari da yawa ma ya ai baya cin kansa, me kike jiye mun?
Abin da nake jiya maka, kar ka kai mu inda mutane suke. Su je su ga su gan mu. Kaga mutuncin ka zai zube dan ni babu ruwana.
Wani mutunci? Ina na ga wani mutunci yanzu ni a rayuwa har da wani wai wani sai dai ko mutuncinki ni dama me yasa kika ga ina hurɗa da ke? Saboda ke ma ba mutuncin nan ne da ke ba.
Mutunci?
Ni ai ban da wata mutunci.
Alhamdulillah.
Ni ban da wani mutunci.
Shine.
Duk inda ka ce ni mu je, ni dama ni kai nake ji tunda
Ni na ruwana da kin gabara ki jin gaya miki, ni fa zuciya ta a kekeshe take. Ko ba kya jin sunana ne dan tijara jamhuri? Sunana kenan dan tijara. Kin gani?
Ni na kenan.
Mu mutunci tuntuni muka riga muka sai da shi. Ba wani abu nake tsoro ba.
To da ka ta tsaya. Cikon kuɗi.
Ba yin haɗe miki ba.
Ba na son wasa ne sai mun je abubuwa sun tabbata ka zo kana mun wasa da hankali.
Ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Ga ɗan tijara, tijara, ga ɗan tijara. Tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, tsinuwa ta yi aiki, ta yi
Sannu yaya. Ga ruwa. Bismillah.
Kuma ban rasa ruwan sha cikin gidana. Kuma ko ruwa zan sha akan hanya ban rasa ruwan sha. Duk abin da kike aikatawa a cikin gidan nan, daga matsayin shakar zaman ki da mijinki har kawo malam ya ji ya same ni, ba abin da bai gaya min ba. Amma ki rasa abin da zaki yi a duniyar nan ta sai ki yi gini, ma ki zo ki sa masa ba ki buge ginin da ki kin haifa ɗaya a cikin ki, sanda ya kamata ki ji daɗin ki daɗin sa, amma kin zo kina lalata shi. Ce ba za ka faɗa yaro magana ba, ba za ka ce yaro ya bari, sai dai Allah ya tsine maka, sai dai Allah ya lalata ka. To ina son in gaya miki, bakin uwa fa akan ɗanta guba ne. Wallahi tsinuwa da zaki da kike masa, wallahi gwamma ki farfasa jikinsa in zaki.
Ba yaya. Yanzu ka so naka duniya ta kishi, ka kishi duniya ta so ka, in ban yi zagi ne mai bambami ba yaya. Kaga ku Musa yanda ya zama? Ina maganan ma ya Allah ya rage yana haike min yana taso mu kamar sai ban gaji kirjina. Shine aibu?
Kina matsayin uwa ta sa, haƙƙi irin na uwa akan ɗanta, amma ki rasa kalmar da zaki gaya wa ɗanki cikin ki gyara shi ko ki masa faɗa, sai dai Allah ya tsine maka. Ko kuma mijin da kike aure shi kuma ba shi da wani mutunci a wajen ki, kalmar da duk ta fito daga bakin ki sai ki gaya masa.
Ta. Duk abin da nake yi a gidan nan malam baya gani. Duk iya ƙoƙarin da nake inda wallahi tallahi malam ba kowace uwa ce za ta iya rayuwa da Musa ba. Wallahi dan ma ni ina da zafi ne. Dan nake iya tankwasa shi yake biyuwa. Amma sharrin malam shekaru sun tafi, malam baya ɗaga min kafa. Ba sauƙi a al'amarin malam. Ni dai ban ga wani abu ba tsakanin ni da malam, shekaru fa sun tafi. An tafi fa gangara. Eh? An tafi gangara yanzu sai zamiya. Idan ya ga cewa duk zaman bautan Allah nan da nake iya ƙoƙari na nake mai ya auro wata, wallahi hanya ni a buɗe take ya aure. Dan dai zuba ruwan buta da mika mutum kokon safe da ɗan ɗumame ta fashi kaɗa ce dai ta zo ta ci da tuwo mi datsa. Wallahi ni bana bakin ciki, duk wanda ya ga za ta yi daidai ya auro ta zauna. Tunda yana ganin ni ban iya ba.
To wannan nauyi ne zan sauke shi. Ba ke ba ma, ko wata matan da gani akan hanya tana aikata irin wannan, to sai na sauke nauyi na, dan ita musulmi ne musulmi, ballantana bayan musulunci akwai ƴan uwantaka ta jini da ta annabi.
To.
Sai na gaya miki haƙƙin mijinki wajibi ne ki sauke shi. Aljannarsa tabbas koya aljanna ki tana da ƙarƙashin tafin kafarsa. Ɗanki kuma koya ike aljannarsa tana ƙarƙashin tafin kafarki. In kika tuntsarar da ta sama kika tuntsarar da ta ƙasa, kanki kika baki da madafa wallahi.
To.
Domin a duniyan nan da lahiran nan baki da wata gata in ba mijinki ba daga ɗanki sai kabarinki. Idan mu ba mu sani ba, malamai mun ji suna faɗa ne. Na san ki baki je ki dan baki je abin. Ubangiji Allah ya kyauta. So Musan kuma idan ya zo ku kawo shi.
To. In ya ji ba?
Eh, ki gaya masa lalle izo isa mai nan ko bai zo ba ni sai zuwa same shi. Eh. Allah ya kyauta.
Allah kiyaye.
Amin.
Gaida ke.
No.
Girma dai ya yi wa malam Abdulka. Ba ka da ɗabi'a sai ta shan kai da iyalai.
Musa na je wajen mahaifiya. Koyewa tsakanin kai da ita ya cika. Ba a ƙa'ida idan aka ce mutum alƙali ne zai alƙalanci. Baya jin mutum kalmar mutum ɗaya sannan ya alƙalanci. Shi ne sai na ce turo min kai.
Tun da ka zo nake so ki ka menene abubuwan da suke damunka har suke haɗa ka da mahaifiyarka irin waɗannan abubuwa?
To alhamdulillah, gara da Allah ya sa har ka gaya ma abin da ake ciki, dan da ba a gaya ma ba ba za ka sani ba, sai ka ga laifina. To a har kullum tun da na taso ni dai da wayona hannu hankali, ban taɓa ganin wata kalma daga bakin mahaifiya ta gaya ɗanta magana ta alkhairi ba, sai dai alawadare alatsi ne. Tun ban san me alawadare ba alatsi ne, har na zo na yi wayo na san kalman nan. Kullum buɗar bakinta ba abin da yake fitowa daga bakinta na alkhairi, daga tsinuwa sai zagi sai la'anta.
To dakata. Ban ci abin da ya shafi ɓangaren mahaifiyarka. Abin da ya shafi ɓangaren ka a matsayin ka na ɗa. Musa, kai ne a ƙasa. Kai kake da dalili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta a cikin littafinsa yake faɗa yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka ya hukunta cewar kar a bauta kowa sai shi, iyaye kuma ya musu kyau. Kuma sannan ya gwamanta ainihin wato bauta masa, ya gwamanta ta da ainihin biyar iyaye. Saboda haka kai ne a ƙasa. Sannan Annabi sallallahu malaika Jibril alayhi salam ya tsine wanda bai yi wa iyayensa ba biyayya ba, uwarsa ko ubansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce amin. To da wa'annan sharuɗa guda biyu, tilas dole Musa kai ne a ƙasa. Sai ka yi haƙuri, ka jure, ka bi ta da irin halinta. Domin Ubangiji yana jarraban mutum da shegiyar uwa, yana jarraban mutum da shegen ɗa. Yakan iya yin duk hukuncinsa abin da ya gyara gyara tsakanin ku a yanzu. Illa kai ka yi haƙuri, ka kwanta da hankalinka, ka bi ta tun da rashin jin daɗin gare ta ne ba ga mahaifinka ba.
Kenan.
Eh, tun da ta ɓangare ɗaya ne, shi da nake gani
Ba komai, in Allah ya zan duba zan gani. Abinda na duba na gani shikenan.
Me haka?
Jummai, haka kika yi mun?
Na yi.
Takalman nan fa ba a kanki suke ba.
Ɗaki na ne ko? Nan aka ce ayyiriri aka kani
Ni kuma ai gidan mahaifina ne ko?
To sai in ga wanda ya fi matsayi a
Sun mai ki ɗebi takalman nan ki mai da su inda kika ɗauka. Ina nuna miki ba na son a rinka yawan cin kanmu da ke a maƙotan nan. Ki ɗebi takalman nan ki mayar min da su inda kika ɗauka.
Wallahi ba zan mayar.
Ki mayar min da takalman nan inda kika ɗauka.
Mari na za kai? Bismillah. To mara ni ko ka dake ni. Eh, ka dake ni na ce.
Ki mayar min da takalman.
Fa ɗaki na ne.
Ina faɗa kina faɗa.
Allah ya isa.
Ki mayar min da takalman.
Allah ya isa.
Ta bai isa ba yayi ɗan dima da kabewa. Ki mayar min.
Saki ka kai min ɗaki. Shirki ne dai ya ishe ni a ɗaki. Ina so in samu sukuni kuma ɗaki na ne. Ka je ka ci awaran mutane ko? Da safen nan ƙarar ka aka fasa karya da ita ko?
Jummai. Jummai.
Ka kan musu ya kai fasa musu botikin awara ko?
Idan ba ki mayar min da takalman nan ba, idan ba sai na kwaɗa miki mari dan kwanin ki ya fita ba shege nake.
Ni?
Ke din.
Ni?
Ki mayar min ere su.
To marani. Kamare ne na ce kamare. Marani.
Miki mari dan kwanin ki ya fita.
Ka shiga min ɗaki akwai kuɗin.
Ba na ki mayar ba ko?
Kar ka shiga min ɗaki.
Ba na ki mayar ba ko?
Adashin mutane. Na gaya maka.
Jummai, ki mayar min da dan kwani. Ki mayar min da shi. Ki mayar min da shi.
Ku tare shi. Ya yi zambo, ya yi zambo, ya yi zambo. Kar ku bari ya wuce ɗan tijara, kar ku bari ya wuce. Mugu ne, mugu ne, mugu ne. Kar ku bari ya wuce. Ku bari ya wuce. To kar ku bari ya wuce, ku tare shi, ku riko shi, ku tare shi. Kai mugu, kai mugu. Kai mugu, kai shegen, kai mugu. Ku bari ya wuce, kar ku bari ya wuce. Kai mugu, kai mugu.
Kai mugu, kar ku bari ya wuce, ku taro shi, kar ku bari ya shige. A taro shi, a riƙo shi, ku riƙo shi, ku riƙo shi, ku riƙo shi.
Gani.
Yau nake so a yi ta ta ƙare tsakanin ni da ki. Ba don komai ba, ƙorafin da kike mun ya ishe ni. Ko ki da wata magana illa kin yi ɗawainiya da ni, kin shayar ni. Ko ba gaskiya ba ne? To wannan gorin da kike mun na shayarwa da haihuwa ta da kika yi, yan barka kaza da kaza, kullum gorin nan ya ishe ni. Na ba zan iya jurewa ba. Tare da yi ta ta ƙare yau. Magana shayarwa in dama miki shayar da ni da kika yi.
Karama mun.
Kwarai kuwa, gaske kuwa.
Karama.
Kwarai kuwa.
To.
Gashi.
Ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam, ban taba ji ba, ban taba gani ba. Ko a labari na mutanen da ban taba ji ba. Nono na da ka sha ka biya ni?
Na kin shayar ni, kin shayar ni, na rama miki. Sai in ga kuma sai ne. Bayan shayarwa ƙwarai kuwa sai ne.
Wannan nona?
Shi ne, ni kira ni sha sana. Wannan kucin damar na shanu na ina yin ingantattu karɓi.
Na karɓa.
Sai na ga ta gori gobe.
Saura kwanciyar da kai a cikina. Ka san duk halak wata 9 yake da kwana 9 da minti 9 da awa 9. To kai kuma sai da ka shekara watan ka 15 a cikina ina da wainiya. Kai baka fita ta daɗi ba, farke cikina akai a asibitin birni na haife ka. Ka zo ba ƙari, kai ne na farko, kai ne auta. To ka biya ni cikin kwanciyar da kai na cikina.
Samun da ki tauye ni kira ma kwanciyar da ne ta cikin naki, ya ki zaune ni.
Ka biya kuɗin da kai kwanciya a cikina.
Eh, zan biya kuɗin zaman da ne a cikin naki in na biya ne. Eh me? Bayan biya ki ɗin ba, in na biya ki sai ne wai.
Ba komai.
Take min kuɗin in biya ki a hankali a hankali, na fara rage wa kaina nauyi. Na biya kuɗin shayarwa, sai kuɗin zaunewa da kika ce ko?
Eh.
To ke bari in miki mai kankan zaman da ne a cikin ki da kika haife ni, ai kuɗin barka kin samu. Ki zaune a cikin ajin can.
Na haife ka ba a taɓa sallama a gidan nan an ce mini barka ba.
To.
Shigowa an ce Allah iraya ba.
To.
Sunan ka daidai da maroƙa ba a taɓa yin sunan da ba maroƙa ba. Sai a naka.
Kar ki yafe. Haba da Allah.
Barbaɗaɗɗe, baƙi, tijararre, balagatin balamatin saratul bunsursur, mai riƙa har kunne. Duk in mutum ya aikata zunubi ko mun laifi in ya kai daidai da dutse, dutsen da na ka roƙi Allah gafara kana astaghfirullah zai wargaje, amma ban da kai. Zuciya baƙa, fuska baƙi. Zan tafi kuma duk sai na shaida a mutanen garin nan in ya so su ganka tsirara. Yau ga nonon da ka sha wai ka mayar mu. Nonon da ka sha wai ka ce wai ka mayar mun wai wannan nono.
Sa'in dan nan ba abinci Allah sai rai ya ɓaci. Hanyar ta wani itace ma ake zuwa. Mun zo wucewa kuma sanadin mu ba ta shanya akan gadonta ma. An rena mana. Nan nema Allah in ba kai ba ba wanda zan tsugunna a yadda nake ji na baba.
Musa, wanda kai daidai ne. Da ya kaji. Idan kana da wani haƙƙi da Allah ya ɗora, kai ma ka san kowane irin nauyi Allah ya ɗora sauƙi. Kokari saka. Na kare mutuncinka don kai karatun nan.
Na yi ƙoƙari na tabbatar da kai, na yi ƙoƙari na baka abinci, na yi ƙoƙari na kula da lafiyarka, na yi ƙoƙari na yi duk abin da kake so. Idan ka kamu da rashin lafiya zan yi magani, idan ka larura ta tashi kowace iri ce zan wuce gaba tufatar da kai, in baka gurin kwanciya, in kyautata halinka. Ba Musa, haka za ka yi.
Allah baba, abin da kake mun ɗin ko Allah banda ina ganin mutuncinka baba, Allah ta gurre nan hankali. Allah ko sa'ana ba zai mun abin da take mun ba. Abu na zaki da bai kai na zaki ba zaki. Abu na aibatawa wanda ba na aibatawa ba sai ta aibata na baba. Tsinuwa ta mun tafi a ƙirga baba. Ni yanzu tsinuwa ma bana gudun ta baba, na koshi da ita. Saboda ko ma mutum ya tsine mun bana damuwa saboda ta gida tsinuwar. Wallahi na gama samun tsinuwa sosai ta gida baba, shi yasa bana tsoron ta waje. Ni fa tsinuwa baba saboda tsabar koshin da na yi da ita. Ko gyatsa ne ko na ci abinci ko ban ci abinci ba, in dai zan gyatsa sai dai ka ji ta ce au au.
Dan haka ne tunanin ka ba mai kyau ba ne. Da ka yi karatun da so kai, ka samu nasara. Da ka yi tarbiyyar da nake so kai, da ka samu nasara. Da ka haƙura da duk abin da yake faruwa na rayuwa na gani da ido da kake, da ka samu nasara. Mahaifiyarka in kana yi don ita, ka yi kuskure. Kar ka manta, duk wanda ya babu wanda ubansa ya haife shi. Ni ba ni na haife ka ba, amma ni ne ubanka. Ban ɗau cikin ka ba, ban yi naƙuda wurin haihuwarka ba, ban shiga tashin hankali wurin haihuwarka ba, kuma da aka haife ka ba nono na ka sha ka rayu. Ta ce duk ta wannan zaman ka a ciki, zaman ka a ciki wata tara, wata tara ka kula kusan kwana 200 da wani abu. San wannan. Ta kuma ka shayar da kai, ita ta ɗau ɗawainiyarka har ka zama inda ka zama.
Shikenan ba.
Idan wani ya yi ba daidai ba, masa ba daidai ba dan arama. Sai mu koyi hali na shugaban halitta alaihi salatu wasalam. Idan an saba masa sai ya kyautata. Idan an cuce shi sai ya wanda ya cuce shi afuwa, sai kuma ya masa addu'a Allah ya sa ya dace.
Wa dama baba ba laifinka ba ne, tunda ni baka taɓa mun komai ba. Laifinta ne dama, ita take zagi na take mun abin nan. Ka gani?
To koya.
Allah babaran nan banda na yi tunanin ka ko ya san so ne kawai kana shigowa ba abin da zaka tarar ana yi sai kokawa. Kicikir kicikir kicikir, wanda aka cuta gobe shikenan sai ya gane kuskurensa.
Wannan fa ita ce mahaifiya.
Gaskiya.
Allah ta'ala sai ya ce ka bi ta ba ita ta bi ka ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da ta yi ta na ba daidai ba, roƙon mata Allah ya gane da ita ta dawo.
Insha Allah.
Shi fa ni ne mijinta, ni na auro ta na kawo ta, ina da ikon sake ta, ina da ikon auro wasu bayan ita. Amma na jure musibar ta in ta yi min ba daidai ba nake haƙura. Baka san wahalar da na sha da ita kafin a haife ka. Baka san wadda na sha da ita bayan an haife ka ba. Wanda ka riska kawai wanda kai wayo ka gani.
Kenan baba. Allah baba ko kawai ni ko abu ɗaya ne da ka gaya min yasa duk cikina ya mutu wallahi. Kawai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ka ambata, Allah shi yasa na ji jikina duk ya mutu. Duk baya ma abin da kaga ina yi annabin ne da ba a haɗa ni da shi ba yasa ka gani. Amma tun da ka haɗa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kau baba, ba za ka ƙara ji.
To ka cire wannan takalmin banza ka ci.
Wallahi baba an gama. In dai maganar takalmi ce ko Allah an gama. Insha Allah. In shiga dama magana ta ce a magana abinci ta ce. Baba ya bata cikin nan.
Na je unguwa.
Sabon mutuwa.
Ba gani.
To baba kalli fa tuwon fa da ta ajiye fa, ta san fa takalar faɗa ne wannan. Takalar rigima ce wannan tuwon.
To ya ma kaɗan.
Kasim kalle shi ba.
Ya ma kaɗan to.
Allah baba wannan ungulo ne tsabin aka buga mutum aka fasa marka.
Kai kai. Ka san mun zauna gaba ɗaya ni da kai ko?
Haka ne.
Na buɗe maka shago.
Haka ne.
Da yadda kake fito na fito da mahaifiyarka.
Da yadda kake gaya mata abin da ka ga dama, da yadda ta kai kana zuwa kana ɗauko matan banza zuwa gidan nan, da yadda take gaya min irin yadda kake kafaɗa da kafaɗa da ita kana gaya mata magana, ka ma taɓa ce mata ta ne maka sata. Na san wannan abubuwan da kake yi waɗansu abubuwa ne da mai aikata su ba zai je lahira lafiya ba. Waɗannan abubuwa duk wanda yake yin su wallahi tallahi ba zai wanye da duniya lafiya. Wallahi duk wanda yake aikata irin wannan ga mahaifiyarsa bayansa ba za ta yi kyau ba har abada. Na uku, duk mutumin da yake aikata irin wannan wallahi makomarsa ranar gobe kiyama wuta ce. Kuma a wutar ma sai ya zaɓu, sai an zaɓi mafi raɗaɗi Allah zai saka shi, dan azabun alimin ya ci Allah ya ci. To irin waɗannan halaye tun da Allah ya bar mu muna da rai, ƙoƙari wanda bai gane ba ya gane, idan ya gane ya gyara to shi da Allah, Allah ba bayinsa ne mu, idan ya so ya mana rahamarsa sai ya mana. Haka na gaya maka waɗannan laifuffuka na kan. Sannan mu'amalarka da mutanen gari, kowa ca yake wannan yaro ɗan kaza, wannan yaro kaza kaza. Kalmomin harshen ka ba su da kyau, kuma Allah baya ƙyale irin wannan harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa riƙa harshensa yake cewa da sahabbansa, ya ce kufa alaika hada, ka kiyaye wannan. To idan baka yi wannan ba, to a gaya mun ta ina, idan baka kare harshenka ba, ta ina zaka kuɓuta? Lisanika ai sai baka zaka kiyaye harshen, ka yi magana kyakkyawa, ka yi waye, ka yi waye, ka yi waye. Duk abin da ake magana kana nema ka zama da wani abin da ake kira ɗan tijara. Idan ka zama ɗan tijara, kai rigima ta lalace. A ƙarshe ga mahaifiyarka, abin da kai mata duk wata mu'amala daga sanda ka shekara 14 zuwa yau, babu wata mu'amala da kai da ita cikin lafiya lau. Ga Allah ya raya ta take ta ganin baƙin ciki da musibar ta. Yanzu magana nake so na kashe ta. Na gama magana da kai, yawo da miyagun takalma nan kamar shedan. Ko tarihin mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Shu'aibu da waɗanda suka wahal da Annabi Musa da waɗanda suka wahal da Annabi Nuhu, ban taɓa ganin wanda ya sa irin wannan takalman ba.
Sai a ƙarshen ƙarni.
To ina so in ja hankalinka ka ji tsoron ka. Kar ka ƙare ka ba ka nemi gafararta, ka nemi yafiyarsa.
Baba. Baba, na tabbatar na san kuskuren da na yi a kan rashin biyayya a gare ki da irin maganganu sa'insa da na yi da ke. Wanda ba ma uwa ba, na gaba da kai ma Allah ca ya ka bi shi, bare uwa. Baba, ina neman afuwarki da gafararki, ki gafarce ni.
Allah ya yafe mana gaba.
To sai ki nemi afuwarsa.
Babu komai Musa. Ka yafe mu, ni na gane kuskure na. Na san bakin uwa guba ne. In Allah ya yarda Allah ba zai ƙara ƙaddara min haka.
Na gode baba.
Insha Allah.
Baba, ina neman gafararka, ka gafarce ni. Ina neman afuwarka, ka yafe ni.
Musa, baka da wani laifi. In ma akwai na yi.
Na gode.
Allah ya sani.
Na gode baba, Allah saka da alheri.
Sai kuma na jiyo gare ki. Idan Allah yana son abu ya tabbata sai ya tabbata, in baya so kuma ba zai tabbata ba. Laifinki, ni da na aure ki ba da mutunci a gidan. Ni da na aure ki ba ta gani na da ki. Dan da kina gani na da kima, abin da nake ana kike hannu. To ina rantsuwa da girman wanda ya halicce ni shine Allah, wannan abin da ya same ki 1 bisa ɗarinsa ba zai same ki. Yanzu ni tun farko da na sa Musa a makaranta ki kina ɗaye shi, ki je ki zagi malamin a makarantar, ki fito da shi ki yayi so uku ana canza min makaranta saboda masifar ki. To da kin yi haƙuri a wannan lokaci yayi karatun da 'ya'yan kowa suka yi, da ba Musan da kike kuma da ba ki jefa kalma ba, duk abin da Dan ya abu ko ya tafi ya daɗe, abin da zaki ce Allah ya tsine maka. Allah wata ranka. Me kike da wannan mutsiyaci tijara? Kai masa kaskanci dan tijaran nan fa bakin ki shi ya fara jifansa. Har ƴaƴan makota sukan ji kalle ki su ce masa dan tijara. Ina tsammanin Allah yana son ki da rahamarsa tunda yanzu ya sa kika gane. Ki roki Allah gafara. Bar ganin shi Musa ɗanki ne. Wallahi tallahi yana da haƙƙi a gurin ki. Wannan haƙƙin da baki bashi ba ne ma Allah ya miya gafarta miki. Sannan kuma ke a karan kanki ki ji tausayinsa, ki tuna inda za ki mutu haka kowa zai mutu, za ki shiga kabarinki sai Allah ya tuhume ki akan kiwon Musa. Ni nawa haƙƙin da kika yi min ba daidai ba kika yi komai, Allah ya shaida na yafi. Wallahi tallahi duk matar da take da hali irin naki, na rantsuwa da girman Allah makoma ta wuta ce. Wallahi ina rantsuwa da girman Allah duk ɗan da yake haka wallahi mummunan ƙarshe zai yi. Ba zai samu bayansa ta kyau ba yi, kuma wallahi mummunan ƙarshe zai yi, kuma makomarsa a ranar gobe kiyama wuta ce. Matar da take yarda da umarnin mijinta wallahi ba za ta ga da kyau ba kamar inda ke baki ga da kyau ba. Kuma wallahi ba za ta samu nasara ba kamar inda ke kasa samun nasara. Sai a nemi Allah gafara.
Na gode.
Ni ma Allah na yi kuskure na ina neman gafararka. Allah ka yafe mu. Kuma ku yafe mu.
Mun yafe.
Rabbana zalamna anfusana. Zalamna anfusana. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Abidika siwana kathir wa laysa lana rabban siwaka ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Abin ya faru?
Haka shi ya faru a kaina.
An yi kuskure amma ba za a kuma ba in Allah ya yarda. Wani ma ba zan masa wurin tana ɗana. Allah ya shirye shi.
A duniya ba za a kalle shi da daraja ba domin kin la'anci ɗanki.